Rahoto ya nuna cewa daga tsakanin watan Yulin bara zuwa na wannan shekarar, kimanin mutane 5,000 ne aka yi garkuwa da su a Najeriya. Kotu a Afirka ta Kudu ta samu ɗan siyasar ƙasar mai ra'ayin riƙau Julius Malema da laifin kalaman nuna kyama. Hakanan za ku ji cewa Iran ta ce komawar hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ƙasar ba yana nufin za ta ci gaba da aiki tare da ita ba ne. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani sabon rahoto da cibiyar da ke sanya ido kan harkokin tsaro a Najeriya ta SBM ta ce an yi garkuwa da mutane 4,722 baya ga biyan kuɗin fansa na naira biliyan 2 da miliyan 570 tsakanin watan Yulin shekarar 2024 zuwa watan Yulin shekarar nan da muke ciki. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton mai taken "Yadda satar mutane ta zama hanyar samun kuɗi a Najeriya" ya bayyana yadda ayyukan ɓata gari ke ƙara yawaita a ƙasar. A cewar SBM, masu garkuwa da mutane sun buƙaci a biya su kuɗin fansa na naira biliyan 48 daga iyalai da waɗanda suke tsare da su, amma iya naira biliyan 2 da miliyan 570 aka biya su tsakanin watanni 12. Cibiyar ta kuma ce akalla ayyukan garkuwa da mutane 997 aka gudanar a faɗin ƙasar, yayin da aka kashe mutane 762. Cibiyar ta yi nuni da cewa ɓata garin sun ƙara yawan kuɗin da suke nema a matsayin kuɗin fansa saboda faɗuwar darajar naira, abin da ke sauya yanayin satar mutanen daga rashin tsaro zuwa wani tsarin kasuwanci da suka ƙirƙira. Jihohin arewacin Najeriya na Zamfara da Katsina da Kaduna da Neja ne kan gaba a yankunan da ke fuskantar matsalar ta garkuwa da mutane, a cewar rahoton. Rahoton ya kuma yi gargaɗin cewa idan har jami'an tsaro ba su kawo ƙarshen matsalar garkuwa da mutane da kuma abubuwan da ke ƙara ta'azzara shi ba, to tabbas za a ci gaba da fuskantar wannan gagarumar matsala a faɗin ƙasar.
Mai shari'a Christopher Boyko na Amurka ya yankewa basarakin Ipetumodu na jihar Osun da ke kudancin Najeriya, Oba Joseph Olayide, hukuncin zaman gidan yari na tsawon watanni 56 bayan samunsa da laifin almundahanan kuɗi da suka kai dala miliyan 4 da dubu 200 na tallafin COVID-19. A wata sanarwa da ofishin lauyan gwamnati na yankin arewacin Ohio na ƙasar Amurka ya fitar, ya nuna cewar an samu basarakin ne da laifin ƙirƙira da kuma jagorantar wani shiri da aka yi amfani da shi wajen yin almundahanan kuɗaɗen daga cikin kuɗaɗen lamuni da kuma shirye-shiryen bayar da tallafi da aka tsara don tallafawa ƙananan 'yan kasuwa da suka fuskanci matsalar tattalin arziki yayin ibtila'in na COVID-19. Basaraken, wanda yake da takardar shaidar zama ɗan ƙasa a Amurka kuma yake zaune a can, ya amsa tuhume-tuhumen da aka yi masa. A jamhuriyar Nijar kuwa, mutane da dama ne ke ci gaba da ƙauracewa sana'ar noma don shiga harkar haƙar zinari, musamman a yankin Agadas da ke arewacin ƙasar. Kamar da yadda za a ji a wannan rahoto na Umaru Sani, akwai dalilai da dama da suka sa jama'a suka fi baiwa sana'ar haƙar zinarin muhimmanci fiye da noma.
Manoma suna barin gonakinsu ne domin abin da suke samu daga zinarin ya fi abin da suke samu lokacin daga aikin noma, kamar dai yadda wannan manomin ke cewa.
Kudin da zaka fito daga zinariyan nan garka ka ba ta fito su gaskiya. Yanzu ka iya ka shimka albasa, albasa yanzu illolinta suke da yawa. Kenan duk abun da ya sa muka ji tsoron shi.
Sai dai ƙungiyoyin manoma kamar Sukra, wadda ta haɗa manoma, na ganin cewa noma na zamani yana buƙatar jari wajen sayan kayayyaki. Ahmad Oha shine shugaban ƙungiyar Agadas.
Kasan yanzu noma ya koma noman zamani saboda akwai abubuwa wanda yake sai da kuɗi za ka yin su. Misali yanzu kamar motar ne, dole sai ka nemo shi da kuɗinka. In taki ne sai da kuɗi, in kuma na zamani ne. Abubuwa ne yake ba.
Masana harkar noma na gargaɗin cewa wannan yanayi na iya jefa ƙasar cikin matsalar ƙarancin abinci saboda ƙarancin manoma, kamar da yadda Alhassan Hummu, masanin noma, ke cewa.
Ka gani, in kowa ta yi bidan zinariya ba za a samu manoma ba kenan. Ko da an samu wanda sun kai noma, abinci za ya zauwa da tsada. Harkar ta zinariya ba abu ne mai dorewa. Gwamnati a kama matasa.
Yanzu haka dai ana danganta matsalar tsadar kayan abinci a wannan yankin da cewa baya rasa nasaba da yadda kusan kullum ake samun manoma da ke canza sheka zuwa harkar zinari. Umar.
Rahotanni sun nuna cewar wasu 'yan sa kai da ke goyon bayan sojojin Burkina Faso sun yi garkuwa da wasu 'yan ƙasa Afirka shida a iyakar ƙasar da ke aiki a ofishin kula da 'yan gudun hijira. Wani babban jami'i a yankin da lamarin ya faru ne da ya tabbatarwa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Ruwa ya yi tsami tsakanin Ivory Coast da kuma Burkina Faso tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi, inda jagoran ƙasar Ibrahim Traore ke zargin makwabciyar ƙasarsa da baiwa abokan gabansu mafaka, zargin da ita Ivory Coast ɗin ta ƙarya. Wata kotu a Afirka ta Kudu ta sami ɗan siyasar ƙasar mai ra'ayin gurguzu Julius Malema da laifin furta kalaman ƙiyayya, wato bayan da a jawabin da ya yi a wani gangami da aka shirya a shekarar 2022 ya shaida magoya bayansa cewar kada su ji tsoron aikata kisa. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
'Yan tsirarun fararen fatar Afirka ta Kudu sun daɗe suna caccakar Malema, shugaban ƙaramar jam'iyyar siyasa mai ra'ayin gurguzu wato Economic Freedom Fighters EFF, akan irin jawabansa da kuma yadda yake yawan rera waƙoƙin nuna adawa da tsarin wariyar launin fata na apartheid. A yayin wani gangami a shekarar 2022, Malema, wanda yake nuni da wata arangama tsakanin jam'iyyarsa ta EFF da wasu iyaye fararen fata a wata makaranta, ya shaidawa magoya bayan su cewa kisa na daga cikin tsarin juyin juya hali kuma kada su ji tsoron aikata kisa. Bayan da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ta gurfanar da shi, kotun tabbatar da daidaito a Afirka ta Kudu a Larabar nan ta ce kalaman Maleman ya ƙunshi ƙiyayya, duba da cewa suna nuni ƙarara da aniyar haddasa cuta da ingiza ƙiyayyar. Jam'iyyar Malema ta sha alwashin ɗaukaka ƙara, tana mai cewa kotun ta yi wa jawabin jagoranta mummunar fassara. A yayin tankiya tsakanin Amurka da Afirka ta Kudu akan musgunawa fararen fatar ƙasar, Malema ne a cikin bidiyon da shugaba Donald Trump ya nuna wa Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu a lokacin da yake ƙoƙarin tabbatar masa da cewa akwai matsalar.
Wata kotu a wato Equatorial Guinea ta yanke wa tsohon shugaban hukumar yaƙi da rashawa na ƙasar Baltasar Ebang Engonga hukuncin ɗaurin shekaru 8 a gidan yari bisa samunsa da laifin aikata almubazzaranci da dukiyar ƙasa. An da ya tuhumi Engonga da wasu manyan jami'an ƙasar biyar ne da aikata laifin almundahana a ƙasar ta tsakiyar Afirka da ke da arzikin man fetur. Iran ta ce komawar hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ƙasar bisa sahalewar kwamitin koli na tsaron gwamnatin Tehran ba yana nufin za ta ci gaba da aiki tare da ita ba ne. A watan Yuli ne dai Iran ta dakatar da aikin haɗakar da take yi da hukumar bayan yaƙin kwanaki 12 da Isra'ila, inda Tehran ɗin ta ce hukumar ta gaza yin Allah wadai da yadda wato Isra'ila da kuma Amurka suka kai mata har-hare cibiyoyin nukiliyar ta. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa masanin siyasar duniya ne, ga kuma tsokacin da ya mana.
A gaskiya zai yi wahala, ba Iran ba ko ma wace ƙasa ce ta duniya aka yi mata abin da aka yi wa Iran bayan ta ba da dukkan haɗin kai, an ga sirrinta, sannan kuma an zo an far mata ba gaira babu dalili, an kai hari gurin sirrin da ta riga ta buɗa ta nuna, kuma daga baya a zo a ci ta sake ba da haɗin kai ta sake nuna me take da shi. Ba wata ƙasa da za ta sake ta yi wannan sakarcin. Saboda haka a bayan ma ban yi zaton daman wato babu 'yan dabaru ba da Iran ɗin ta yi. Saboda haka dabaru ne na diplomasiya za a shiga yi. Su ita hukumar za ta yi ƙoƙarin ta ga wace dabara aka yi kuma me aka ɓoye kuma watakila a ina. Su kuma Iran za su yi ƙoƙarin su nuna ga irin illar da aka yi musu, don haka an lalata komai. Wannan gaskiya zai wahala. Kowa ya sani, su sun sani, su ma sun sani, kuma kowa ya san ɗan uwansa ya sani.
Dr. Dukawa kenan. To, Isra'ila ta buƙaci ƙungiyar IPC da ke sanya ido kan ƙarancin abinci da kuma yunwa wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya da ta gaggauta janye rahoton da ta gabatar na tabbatar da ɓarkewar yunwa a wasu sassan Gaza.